Za a yi wa Tinubu sinkin fakitin makaɗan zigidar. Yana ji yana gani kujeran nan da ya zo ya sa talakawa a cikin masifa. Ina so in tabbatar miki da cewa ko yana so ko baya so za a tumɓuke shi daga wannan kujerar, domin babu wani mai hankali da tunani da zai yadda ya ci gaba da zama a wannan tsarin na cutar da al'umma. Shi yanzu a tsarin Tinubu ya fi ganin gwamna fiye da talakawan Najeriya. Yadda suke girmama gwamna kwata-kwata talaka baya ganin su. Su a tunaninsu gwamnonin nan da zai tara shine cin zaɓe, su kuma gwamnoni suna tunanin Allah ba zai ƙara ba su mulki ba, dole Tinubu ne zai ba su mulki. Wannan mun zuba lokaci ne zai ba su amsar abin da suka yi.
Sunana Sharfaddin Kantin Kwari, mataimaki na musamman ga tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar kan kafofin yada labarai na Hausa.
Zancen gwamnoni shiga su jam'iyyar APC ba wani abu bane sabo, wanda a hakikanin gaskiya a yanzu mu abin da ya fi damun mu halin da al'umma aka jefa su da rayukan al'umma da suke salwanta na matsalar tsaro da suke damun Najeriya, da kuma wannan hare-haren da muka zo muka gani wanda bamu taɓa gani ba a tarihin Najeriya. An kawo mana hari wanda abun kunya gwamnatin Najeriya ta ce da saninta aka kawo 'yan ƙasa hari. Dubi halin da mutane suke ciki na tsaka mai wuya da gwamnati ta jefa su, wanda yanzu ga wata doka da za a je a kawo wacce muke kallo kamar 'yan birin-birin ce, wanda muke kallo duk dokar da majalisa ba ita ta sahale ba, to muna gani kamar irin harkar nan ce ta yawu kuɗi suna akawun ɗin zuwa iba. To mu ji da wannan halin da aka jefa al'umma, ba ta zancen gwamnoni ba. Su gwamnoni duk gwamnan da kika gani wasu sun yi amanna cewa ba Allah ne yake ba da mulki ba, Tinubu ne yake ba da mulki. To mun zuba wa duk gwamnan da yake ganin cewa Tinubu ne yake dawo da shi kan mulki, mun zuba musu ido in za su dawo su sani cewa Allah ne mai ba da mulki. Kuma duk gwamnan da yake APC ya dubi rayukan da al'umma suke salwanta da halin da Tinubu ya jefa 'yan ƙasar nan, musamman mutanen Arewa, wannan abin ya dace su fifiko. Kuma duk gwamnonin nan ni na san cewa kaso 98 ɗinsu talakawa ne suka kaɗa ƙuri'a har suka yadda suka zaɓe su. To in sun ga za su koma wannan lokaci ne zai nuna mutane za su yi musu hukunci daidai da abin da suka yi. Amma ina so in tabbatarwa da al'umma cewa mu abin da ya fi damun mu halin da 'yan ƙasa suke ciki da halin rashin ko in kula da ake da dukiyoyin al'umma da lafiyar al'umma da yanayi da Tinubu ya jefa ƙasar nan, mu shine ya fi damun mu. Kuma muna so mu ƙara tabbatarwa da mutane cewa wannan haɗaka ta ake ta ADC, in Allah ya da ita ce haɗakar da za ta zo ta kawo canji a Najeriya, a zo a cire wannan gwamnatin da ta zo za ta ƙaƙaba wa mutane harajin dole. Dole, dole.
Kamar akwai fargaba tattare da ku game da cewa idan har tafiyar gwamna APC ta tabbata da tawagarsa, jam'iyyar za ta ƙara samun ƙarfi da magoya baya. Gashi kuma ku kuna tunƙahon cewa jam'iyya ce ta haɗaka da kuka fito da ƙarfi domin ganin kun sauya gwamnati. Anya wannan ƙudurin naku zai kai ga ci kuwa?
Mu babban ƙudurin mu talakawan Najeriya, kuma su muke aiki, kuma alhamdulillah suna tare da mu. Ina so mutane 'yan ƙasa su sani cewa lokacin da aka yi zaɓen shugaban ƙasa, mai girma Atiku Abubakar ba shi da gwamna a Kaduna, amma mai girma Atiku Abubakar shi ya ci Kaduna. Mai girma Atiku Abubakar ba shi da gwamna a Katsina, shi ya ci Katsina. Don haka mutane su sani cewa talakawa al'umma su suke da 'yanci su canja su zaɓi shugaban da ya dace. Kuma na tabbata ba wani mai hankali da tunani da zai yadda ya je ya ƙara zaɓar Tinubu, domin duk wanda ya zaɓi Tinubu a wannan tsarin ya yadda da duk abin da ake wa 'yan Najeriya da gashin kuma da lalata ƙasar nan, ya yadda ya ci gaba. Ina so mutane su sani Peter Obi ko kansila ba shi da shi sai da ya ci jiha wajen 12. Kuma ina so mutane su san cewa duk wannan abubuwan mu daina damun kanmu, mu ci gaba da aikin da muke na ƙoƙarin wayar da mata da matasa kai yadda za a fito a zo a tunkari wannan gwamnatin. Amma mu ba ma kallo yadda gwamnati take ƙoƙarin shi yanzu a tsarin Tinubu ya fi ganin gwamna fiye da talakawan Najeriya, yadda suke girmama gwamna kwata-kwata talaka baya ganin su. Su a tunaninsu gwamnonin nan da zai tara shine cin zaɓe, su kuma gwamnoni suna tunanin Allah ba zai ƙara ba su mulki ba, dole Tinubu ne zai ba su mulki. Wannan mun zuba lokaci ne zai ba su amsar abin da suka yi.
Amma ba ka ganin ficewarsa zuwa APC kamar zai bawa ita ADC wata ƙofa ta ƙara yin ƙwari a jihar Kano?
Eh, ai ina gaya miki cewa ADC ita ce jam'iyyar da kullum mutane suke shigowa ciki, kuma ina tabbatar miki da cewa muna nan da baƙi za su shigo ta ko'ina, ta kowace kusurwa. Don haka mun ƙofar mu a buɗe take, duk wanda ya yadda a zo a ceci al'umma, a zo a fito da mutane daga cikin yanayin da suke ciki, ƙofa a buɗe take. Amma abin da yake shafuwa tsakanin gwamna da abubuwan da suke faruwa tsakanin jagora, wannan wani abu ne nasu na cikin gida, kuma muna musu fatan alheri. Amma mu abin da yake a gabanmu shine yadda za mu zo mu kare al'umma, mu yi siyasa yadda za a ceci al'umma, ita ce a gabanmu.
Ba ka ganin idan irin wannan ya ci gaba da faruwa, ita kanta jam'iyyar taku akwai yiwuwar ta girgiza, wasu daga ciki su fice zuwa APC?
A'a, ai ita dama siyasa yanzu ina mai tabbatar miki, ai akwai wanda daga APC za su dawo ADC. Ai an fara kenan, ai lokacin transfer ya buɗe. Ki zuba ido ki kallo, ina so in tabbatar miki za a yi wa Tinubu sinkin fakitin makaɗan zigidar. Yana ji yana gani kujeran nan da ya zo ya sa talakawa a cikin masifa. Ina so in tabbatar miki da cewa ko yana so ko baya so za a tumɓuke shi daga wannan kujerar, domin babu wani mai hankali da tunani da zai yadda ya ci gaba da zama a wannan tsarin na cutar da al'umma. Yau an zo an ƙaƙaba wa mutane haraji na ƙarfi da yaji, wanda majalisa ta tona asiri cewa ba da saninta ba wannan wanda suka sa wa hannu shi gwamnati ta sa wa hannu ba. Kaga wannan abin za mu iya cewa kawai 'yan ƙaramar yawu ce aka zo za a yi wa asusun 'yan Najeriya, duba da irin halin da gwamnati ta jefa mu na cire tallafin mai. Mutane ba su fita daga wannan raɗaɗin ba, amma yanzu an biyo mu da wani ƙarin yadda za a ba da haraji. To mun zuba ido ga mu ga talakawa ga su ga gwamnati.
Amma ana zargin har yanzu ita kanta ADC bata gama haɗe kanta ba, ganin wasu 'yan rikice-rikice da ke fitowa nan da can. Anya akwai yiwuwar samun abin da ake buƙata?
To ai ita dama duk siyasa da kika sani, duk jam'iyyar da kika ga babu rikici a cikin ta, to ba jam'iyya ba ce. Ai jam'iyya sai ta haɓaka, sai ta cika, sannan za ki samu kunji-kunji. Amma in kika ga kowace irin jam'iyya ce kika ga babu rikici ko a cikinta, to ina mai tabbatar miki bata cika jam'iyya ba. Wannan sunnar siyasa ce kuma wajibi ne, dole sai an yi shi. Amma buƙatar mu duk rikici a gama shi kan lokacin da za a zo a shiga zaɓe.
Ko da misali jam'iyyar taku tasowa take yi yanzu, irin waɗannan rikice-rikicen ba zai taɗe ta ba?
Ai rikicin ma babu shi a cikin jam'iyyar ma da zaki ce muna da wani rikici, sai 'yan ƙananun wandan kuma wajibi ne, na gaya miki. Wajibi duk wanda ba zai ga rigima ba to ya tafi wajen sai da askirim kawai, ya sha askirim ya shiga ya kwanta. Amma in dai siyasa za ka yi, dama waje ne da dama dole sai an samu saɓani, kuma kowa zai zo da irin buƙatarsa, kuma ba yadda za a yi ka haɗa mutane sama da miliyan nawa kuma a ce gaba ɗaya kowa tunaninsa zai zo ɗaya, ba zai yiwu ba.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.